Yadda harin 'yan bindiga ya tilastawa 'yan Najeriya yin ƙaura zuwa Nijar. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shi ne karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin ƙasa da mako guda mutum 1,400 ne suka tserewa hare-haren 'yan bindiga daga Najeriya zuwa yankin Maraɗi na jamhuriyar Nijar da ke iyaka da ƙasar. Hukumar ta ce wannan shi ne adadi mafi yawa da aka ga 'yan gudun hijira a wannan shekarar, lamarin da ke buƙatar agajin gaggawa a yankin. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shi ne karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.